Mutanen Afirka ta Yamma na fama da matsalar ƙwayar ajigarau.
Jami'an karta kwana sun zo nan don kama ɗaya daga cikin dillalan ƙwaya.
Kama shi, kama shi.
Dubban rayukan haramtattun ƙwayoyi masu ƙarfi da ake kunshe su kamar magani suka ɗaiɗaita, kuma ana sayar da su a titi.
Ƙwayar na kawar da hankalin mashayanta, kamar yadda wuta ke ci idan an kwara kalanzir.
Mun fita don bin diddigin hanyar da ake safarar muguwar ƙwayar ajigarau.
Ƙwayar tramadol kenan.
Wadda aka haramta?
Yawwa, wadda aka haramta.
Kuma hanyar safarar ƙwayar ta taso ne daga ƙasata. Daga ina ƙwayoyin suke zuwa?
India.
Babu wanda ya taɓa fallasa shugabannin kamfanonin haɗa magunguna da ke wannan ta'asa.
Wannan duk Tafrodol ne?
Eh, ƙwayoyi miliyan 5 ne.
Waɗanne kamfanoni ne ke haɗawa kuma su yi safarar ƙwayoyin? Shin suna sane cewa suna janyo wata babbar illa ga lafiyar al'umma? Su wane ne ke yin kuɗi da tagayyara rayuwar mutane da ba su ji ba ba su gani ba?
Wannan yana illa sosai ga lafiyarsu.
Ina ganin wannan mugunta ce kawai.
Shirin BBC Africa Eye mai binciken ƙwaƙwaf ya yi fitar burtu don fallasa sarakunan ƙwaya a Indiya.
Amma yanzu harkar ta zama wani kasuwanci.
Sunana Surabhi Tandon, ni 'yar jarida ce mai binciken ƙwaƙwaf daga Indiya. Na zo Kano a arewacin Najeriya ne don ganin girman matsalar miyagun ƙwayoyi a Afirka. Abubakar Mai Tumaki, mai gyara halin masu ta'ammali da ƙwaya a Kano, ya amince ya nuna min yadda ƙwayoyin ajigarau ke ɗaiɗaita rayuka, wani lokacin har da na ƙananan yara a birni.
Matsala ce da ke gawurta. Yara na iya yin sata a kasuwa. Suna iya yin komai don samun kuɗin sayan ƙwaya. Kin gane?
Yara da matasa da dama suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a fili. Suna shan duk wata ƙwayar ajigarau da za su iya samu.
Waɗannan yara, akwai matsalar talauci, rashin kulawar iyaye. Kamata ya yi a ce suna makaranta, 'yan shekara 8, 9, 10, 15, amma yanzu suna kan titi.
Shin kana iya cewa matsalar nan ƙaruwa take yi?
Jarabar shan ƙwaya da yara ke yi tana ƙaruwa. Matsala ce da ba ta da magani.
Abin takaici ne ganin yadda yaran nan ke shan ƙwayoyin ajigarau. Abubakar dai ya so mu je ya nuna min illar da irin wannan ƙwaya ke iya yi ga waɗanda suka daɗe suna sha. Da safe mun garzaya asibitin masu jarabar shan ƙwaya inda Abubakar ke aikin sa kai a wajen birnin Kano. A hanya, ya yi bayanin cewa matsalar ƙwayoyin ajigarau a Najeriya ta faro ne fiye da shekaru 10, lokacin da aka fara shan ƙwayoyin rage raɗaɗi kamar tramadol domin nishaɗi. Yanzu ana amfani da sunan tramadol don bayyana ƙwayoyin rage raɗaɗi masu yawa da ake sha da sunan ƙwaya a kan tituna. Najeriya ce babbar kasuwar waɗannan ƙwayoyi a Afirka. Mafi yawan masu jinya a nan ana yi musu magani ne saboda jarabar shan ajigarau.
Yawancinsu matsalar yin mankas da tramadol ne.
An yi ƙiyasin cewa mutane fiye da miliyan 4 a Najeriya na shan magungunan rage raɗaɗi ba bisa ƙa'ida ba, ciki har tramadol. Wasu kawai suna sha ne don yin maye, amma wasu da dama na sha ne a matsayin ajigarau don samun ƙarin kuzarin yin aikin ƙarfi.
Waɗannan yawancinsu manoma ne. Ba su da isasshen kuɗin sayen kayan aiki. Don haka suke amfani da ƙarfinsu. Suna shan irin ƙwayoyin nan su yi aikin da ya fi ƙarfinsu. Kafin su farga sun jarabtu da ƙwaya.
Yin mankas da tramadol na sa jiri da amai da matsalar numfashi da farfaɗiya.
Zan nuna miki irin kayan aikin da muke da su a nan. Wannan banɗaki ne, kamar yadda kike gani. Babu ruwa, babu ƙofa. Kin gane? Nan ɗakuna ne. Babu gado, babu wuta, babu labule, babu gidan sauro, ba komai. Kin gane? Kamar yadda kike gani, babu kayan buƙatun rayuwa. Ga wuri da kuma yadda suke yin barci.
Yayin da marasa lafiya suka soma aske shan ƙwaya, jarabar afawa tana ƙaruwa. Rashin makullan ƙofa ko cikakken tsaro sun sa ma'aikata ɗaukar tsatstsauran matakai don hana marasa lafiyan fita su nemo ƙwaya. Me yasa aka ɗaure su da sarƙa?
Muna ɗaure su ne saboda za su iya guduwa.
Duk da haka suna ƙoƙarin guduwa?
Ko mun rufe su, suna yunƙurin guduwa, shi yasa muke ɗaure su da sarƙa.
Me yasa gwamnati ba ta da ƙarin tallafi ga irin cibiyoyin nan?
Akwai ƙalubale da yawa a jihar, don haka ba a fiye mai da hankali akan masu matsalar shan ƙwaya ba. Kamar zan sa kuka, Allah, kawai ina ƙoƙarin jurewa ne. Amma duk da ina namiji, kamar na yi kuka. Eh.
Abubakar ya nuna min cibiyar gyaran hali ɗaya a birni guda, amma akwai masu shan ajigarau da ke cikin ukuba kamar wannan a duk faɗin Najeriya. A 2018, gwamnati ta haramta sayar da tramadol ba tare da umarnin likita ba, ta kuma yi dirar mikiya kan masu shigar da haramtattun ƙwayoyi ƙasar. Shekara 7 bayan haramcin, ko ta yaya waɗannan ƙwayoyi ke ci gaba da shiga ƙasar? Ina hanyar zuwa Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA. A hanyar zuwa hedikwatar hukumar, mun ci karo da ɗaya daga cikin shingayen bincikensu. Irin waɗannan shingaye sun zama ruwan dare a titunan Legas.
Abin da muka yi shine datsa hanyar safarar ƙwayoyin inda muke kai samame.
Offensive action. We go out and
Muna fita mu kama duk ƙwayoyin ajigaro a duk inda suke.
wherever they are found,
Mu kama masu sayarwa daga ƙasa
from the bottom
har zuwa manyan dillalan ƙwaya. Muna iza ƙeyarsu zuwa gidan yari, kuma mu ƙwace kadarorinsu.
to jail,
Ƙoƙari ne da ake ci gaba da yi.
Effort.
Hukumar NDLEA ta faɗa mana cewa a 2023 sun ƙwace ƙwayar ajigarau fiye da dala miliyan 100. Yawancin ƙwayoyin da aka kama ana jibge su a ɗakin ajiya mai cikakken tsaro. A Najeriya, ƙwayar tramadol da aka amince a yi amfani da ita domin magani ba za ta wuce miligram 100 ba, amma da yawan fakitan nan na ƙunshe da ƙwayoyi da suka fi haka ƙarfi.
Wannan duk tramadol ne, miligram 225.
Kuma an haramta shi?
Eh, an haramta shi.
Masu haɗa magungunan na bayani ƙarara a fakitin maganin cewa ƙarfin ƙwayoyin da ke ciki ya ninka abin da doka ta ƙa'ide.
Wannan miligram 100 ne. Dabarar da suke yi ita ce, suna sa nan a gaba, kuma idan kin bibiye mazubin, za ki ga magani ne halastacce.
Eh.
Amma a baya sai ki ga haramtaccen miligram 225.
Abin da ya sa ƙwayoyin nan ke samun kasuwa shine haramtaccen ƙarfin da suke da shi.
Kin ga zurfin wurin? Kin gani?
Eh.
Duka har can ƙarshe tramadol ne. Nan katan 442 ne na tramadol.
Na wani bincike da ake ci gaba da yi yanzu haka.
Masu shigo da magunguna na yawan canza sunayensu da fakitin da ma alamomin sinadaran da ke ciki a ƙoƙarinsu na yi wa NDLEA wayo.
Wasu fakitan maganin suna jan hankali, suna sa hoton tuffa ko wani abu, cikin sauƙi sai su lulluɓe su, a sayar a matsayin lafiyayyen magani.
Mutane kawai za su ga hoton tufa sai su yi tsammanin wannan tramadol ne ko maganin kashe raɗaɗi da kuma.
Yauwa, haka ne.
Tun lokacin da Najeriya ta soma dirar mikiya a kan shigar da ƙwayar ajigarau, ake ta fasa ƙaurin ɗumbin irin wannan ƙwaya ta kan iyakar ƙasashen maƙwabta.
Wannan kaya ya shigo ne ta Ghana, ta kan iyaka. Tsawon wata 5 ana bin sawunsa.
Kana nufin hanyar safarar ƙwaya tsakanin Ghana da Najeriya tana ƙara shahara a 'yan shekarun nan?
Sosai kuwa.
Irin magungunan rage raɗaɗin nan, za ka iya bayyana masu sarrafa su da halastattun kamfanonin haɗa magani ko dai manyan dillalan ƙwaya?
Tabbas zan kira su da sunan da ya dace. Muna da matsalar da ke shigowa daga wata ƙasa, ta zama babbar annoba a Najeriya.
Wace ƙasa ce wannan?
India.
A Najeriya na ga illar da ƙwayoyin ajigarau masu ƙarfi suka haddasa bayan ƙunshe su da sunan halastaccen magani, kuma aka sayar ta haramtacciyar hanya a tituna. Yanzu da na dawo gida Indiya, aikin da na sa a gaba shine gano masu yin su. Zai yi kyau idan na soma da kamfanonin magunguna masu haɓaka na Indiya. Zan je wata kasuwar baje koli inda kamfanonin magunguna na Indiya ke baza hajarsu ga 'yan kasuwa daga ko'ina a duniya. A 'yan goman shekarun nan, Indiya ta shiga sahun manyan ƙasashe masu kamfanonin magunguna a duniya. Kamfanonin magunguna a Indiya sau da yawa suna yin nau'o'in magungunan gama gari ne masu arha. Waɗannan magunguna sun ceci miliyoyin mutane har ma sun sa ana yi wa Indiya taken cibiyar magunguna ta duniya.
A magunguna gama gari, mu ne kan gaba. Don zama kan gaba a duniya, mun tara ɗumbin 'yan kasuwa da ke neman faɗaɗa kasuwancin haɗa magunguna, kuma akwai ɗumbin manya a harkar. Don haka muke iya hidimtawa al'ummar duniya.
Akwai babban ayari daga Afirka a nan. Afirka muhimmiyar kasuwa ce ga kamfanonin magungunan Indiya, inda take siyan kusan kashi 1 cikin 5 na magungunan da Indiya take fitarwa. Ta yaya Indiya ta zama irin wannan babbar ƙawa ga Afirka ta Yamma?
A kodayaushe ƙasashen da ka sani, ka yi kasuwanci da su a baya, hukumomi masu sa ido sun yi aiki sosai, kuma suna tabbatar da ganin kayan da ake shiga da su ƙasarmu na da inganci da aminci sosai.
Kamfanonin magungunan Indiya yanzu sun zama abin kwaikwayo a duniya. Kayan da take fitarwa waje kaɗai a shekara sun kai kimanin dala biliyan 28, wato sun kusa ninkawa cikin shekara 10. Shin wannan gagarumar bunƙasa cikin hanzari na iya zama wata dama ga ɓata gari su riƙa haɗa haramtattun magunguna? An faɗa min cewa ana fasa ƙaurin ƙwayoyin ajigarau zuwa Najeriya daga Ghana. Don haka na tuntuɓi ɗan jarida Yahaya Masa'udu, yana zaune a birnin Tamale a arewacin Ghana, wani gari da a baya-bayan nan yake fama da ƙaruwar shan ƙwayar ajigarau.
An haife ni a Tamale, kuma a nan na girma, duk rayuwata kusan a Tamale na yi. Ƙwayoyin nan na rusa rayuwar iyalai da ɗaiɗaita rayuwar samari da 'yan mata masu yiwuwar samun nasara a rayuwa, waɗanda ba don haka ba za su iya taimakawa wajen ci gaban ƙasa.
In developing this country.
Sarkin yankin ya damu sosai, har ya ba da izinin kafa rundunar karta kwana ta 'yan gari. Aikinta shine gano ƙwayar ajigarau a tituna da bin sahun dillalanta.
Ni ne Zike. Jamal shine shugaba, jagoran aikace-aikace.
Zike ma'aikacin gidan rediyo ne a yankin, kuma shine shugaban rundunar karta kwanan.
Bayanan sirri ba ta siga ɗaya ake samu ba. Wasu lokuta muna dogara ne kan tsegumi. Wasu lokuta daga mazaunan wani ƙauye. Wasu lokuta iyayen yaran da suka jarabtu da ƙwaya ne ke ba mu bayanan da za su kai ga inda ake sayar da ita.
Wani da ke jagorantar samaman yau shine Bikoko, yana da gidan burodi a tsakiyar Tamale.
Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ce ya kamata ta yi yaƙi da wannan matsala, sai dai ba sa yi. To yaya za mu yi? Dole mu yi duk ƙoƙarin da za mu yi a matsayinmu na al'umma. Abin da ya kamata mu yi kenan. Muna sane cewa masu jarabar shan ƙwayan nan 'yan uwanmu ne, akwai buƙatar mu ceto su.
Mun kusa zuwa wurin. Za su kai samame ne don ganin ko za su samu ƙwaya. Sai gumin da aka kawo yau ya kai 'yan karta kwanan ga ɗaya daga cikin unguwanni mafi talauci a Tamale.
Muje. Yauwa, muje, muje.
Abin da ke faruwa yanzu shine 'yan karta kwana sun zo nan don kama dillalan ƙwaya.
Kama shi. Tsaya. Ina kake ƙoƙarin zuwa? Ya bugu sosai.
Jarababben ɗan ƙwaya ne, ya sha ya yi mankas.
Ba ma son mu yi faɗa da kai. Masu sayar da ƙwaya sun mamaye wurin, da dillalan ƙwayar, da mashayan duk suna nan. Don haka muka zo nan da yamman nan, mu ga inda suke samo ƙwayar. Ban san komai ba. Tambayi wannan gayan, ni ina zaune ne kawai a nan, ba na harkar ƙwaya.
Wannan ne abin da suka gano a nan, a samame ɗaya. Wannan ne abin da ke faruwa kusan a kullum da 'yan karta kwanan. 'Yan sintirin sun kama mutane da yawa da suka samu da ƙwaya.
Abokina yana shan ƙwaya, kuma shi ya sa ni a hanya. Yanzu baya iya saya min bayan na jarabtu.
Wani amfani kake samu daga shan ƙwaya?
Babu komai sai nadama.
Me yasa kake ci gaba da sha?
Duk lokacin da nake jin ciwon jiki, ina shan ƙwaya domin samun sauƙi.
Wane irin aiki kake yi?
Ni maƙeri ne.
'Yan sintirin sun kwashi waɗanda ake zargi da dillancin ƙwayar zuwa fadar basaraken garin domin ci gaba da yi musu tambayoyi. Babban manufar yi musu tambayoyi ita ce a gano su waye suke kawo musu ƙwaya.
Sarkin ya yanke hukunci a kan batun, kuma an samu wani da laifi an ci shi tarar kuɗi.
Bayan kammala komai, za mu tuhumi gayan nan mai yalwar riga don ƙwayar da aka samu a wurinsa na da yawa. Mun san yadda za mu yi masa tambayoyi, za a ɗan ɗanɗana masa jiki, kin gane? Kuma zai faɗa min gaskiya. Magungunan nan naka ne. Waye ya sayar maka? Baka san wanda kake saya a wurinsa ba? Ka ga yadda kake zubarwa da kanka mutunci? Dubi yadda yara suke kallon ka. Kana so ka lalata rayuwar yaran mutane? Kana da mata? Kana da mata? ‘Ya'yanka nawa?
Uku.
Ka yi sa'a yau. ‘Yan kirkin suna kaina yau, ka ci sa'a. Ba wani Malam Jamal. Me kake son ka nuna?
Mai yalwar rigar ƙaramin dillali ne a unguwa. Amma su wane ne manya a cikin harkar? Wa yake haɗa miliyoyin magunguna da kawo su Afirka? Wannan ne abin da 'yan sintirin suka ƙwace. Wannan fakitin ne kaɗai madogaranmu, amma zai iya ba mu haske kaɗan. Barka dai Surabi.
Barka dai yaya, na ji daɗin ganin ka.
Kin samu hotunan da na aiko miki bayan samaman da 'yan sintiri suka kai ran nan?
Eh, na samu, na sauke akan kwamfutata.
Ƙwayar ana kiranta Taprodol. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Ghana ta tabbatar min cewa Ghana ta haramta ƙwayar. Ƙwayar tana ɗauke da sinadari biyu, ɗaya tapentadol da kuma carisoprodol.
Ina iya ganin rubutun, an haɗa a Indiya. Idan na karkata gefe akwai tambarin A da hoton ganye.
Yana da mahimmanci a gano wane ne ke da alhakin kawo ƙwayar nan Afirka ta Yamma. 'Yan sintiri na ƙoƙari wajen kama masu sayarwa da masu fasa ƙauri. Amma tushen ya kamata a datse.
To bari na soma daga nan kuma zan dawo gare ka idan na samu ƙarin bayanai. Shin takamaimai menene Tafrodol? Fakitin ya nuna ana haɗa shi ne da sinadari biyu. Tapentadol maganin rage raɗaɗi ne kamar tramadol, amma ya ninka shi ƙarfi. An gauraya shi ne da carisoprodol wanda yake sakar da laka. Yana da mugun ƙarfi har ta kai an haramta shi a sassan duniya da dama. Wannan haɗin magani ya soma bayyana a titunan Afirka ta Yamma ne jim kaɗan bayan Najeriya ta haramta sayar da tramadol. Shin sabon haɗin maganin wata hanya ce ɓatar da sawu domin kaucewa doka? Shin babu wata illa gauraya magungunan biyu domin yin ƙwaya guda ɗaya? Na zo wurin Dokta Lekan Shukla. Ya ga munanan illolin da ƙwayoyin rage raɗaɗi ke iya yi.
Wannan na cikin magunguna mafi hatsari, kuma allurar farko idan aka yi da shi tana iya kaiwa ga mutuwa.
Ko za ka yi mana ƙarin bayani akan haɗa tapentadol da carisoprodol da kuma illar da za su iya yi wa jikin ɗan adam?
Wannan ba magani ne da aka bayar da lasisin amfani da shi ba a ƙasarmu. Abin da zai yi wa jikin ɗan adam shine abin da ƙwayar rage raɗaɗi take yi, wato sa barci mai nauyi. Nauyin baccin na iya sawa a daina numfashi. Hakan kuma shan magani ne fiye da kima. Duk da haka kuma an haɗa da wani sinadarin, wato carisoprodol mai sa barci mai mugun nauyi da kashe jiki. Kin san dai illolin ƙwayoyin rage raɗaɗi. Don haka ina iya cewa haɗin magani ne mai mugun hatsari.
Shin haɗin sinadaran biyu a cikin tafrodol zai iya sa shi ƙara zama jaraba ga mashaya?
Tabbas yana yi, haƙiƙa yana yi. Idan mutum ya sha magungunan rage raɗaɗi kuma ya sha magungunan barci ko kashe jiki, zai bugu sosai idan aka sha domin buguwa. Akwai ƙarin yiwuwar ta zama jaraba, jaraba cikin sauri. Kuma ana samun illolin asken shan magani idan ana marisa.
Lamari ne mai ciwo sosai.
Ka san wani gwajin magani ko nazarin likitoci da ya yi magana a kan ingancin haɗin maganin?
Ban taɓa sani ba. Na kasa fahimtar abin da ya sa wani zai iya wannan. Bai yi kama da haɗin magani na hankali ba.
Menene azancin kai tapentadol mai yawa zuwa ƙasashe kamar Najeriya da Ghana?
Ni ma ban sani ba.
Ga dukkan alamu, masu haɗa maganin mai hatsari na yin fakitinsa kamar halastaccen magani. Amma su wane ne ke sarrafa maganin? Hotunan da Yahaya ya aiko min sun nuna maganin da ake kira Tafrodol. Da na sa sunan Tafrodol a shafin bincike na intanet, ya nuna sunan Tafrodol da wani kamfanin magunguna Evio ya yi wa rajista. Yayin da na nemi bayani akan Evio Pharmaceuticals, shafin intanet ɗinsu na ainihi ya fito. Yana nuna irin magungunansu da yadda suke haɗa magunguna. Kamar dai kamfani ne halastacce. Amma tambarin ne ya fi jan hankalina. Akwai harafin A da hoton ganye, irin tambarin da Yahaya ya gani a jikin fakitin Tafrodol a unguwar talakawa ta Tamale. Na yi ƙoƙarin faɗaɗa bincike akan Tafrodol don ganin inda kuma za a iya samunsa. Na gano cewa samari a Cote d'Ivoire na gauraya Trafadol da wata barasa mai suna Vodi. Kuma ga shi, tambarin ɗaya ne. Na kamfanin Evio Pharmaceuticals. Ba a Cote d'Ivoire kaɗai ba, har a Ghana na samu rahotanni 'yan sanda suna ƙwace Tafrodol. Da na faɗaɗa hoton, sai ga harafin A mai kama da na Evio. A wani kamen, an ƙwace wani magani mai suna Tima King. A gefen kwalin irin tambarin ne, kamfanin Evio. Mun kuma tura masu bincikenmu Najeriya don ganin ko za su iya samun magunguna masu tambarin Evio. Kuma tabbas sai gashi sun kawo mana da Trafadol XX mai mahaɗi iri ɗaya, kuma a fakitin ma tambari iri ɗaya. Tafrodol ya yi fice a Cote d'Ivoire, Tima King a Ghana, Trafadol XX a Najeriya. Dukkansu ɗauke da mahaɗi ɗaya. Duka magunguna ne da 'yan sanda a ƙasashen suka kama a titi saboda ana shan su ne ba a bisa ƙa'ida ba. Abin da na gano daga hujjojin da na tattara, ga alama duk magungunan kamfani ɗaya ne ke yin su, wato Evio Pharmaceuticals. Shafin intanet na Evio ya nuna cewa wasu 'yan uwa uku ne ke gudanar da shi, wataƙila dangi ɗaya ne, tunda duk sunansu ya ƙare da Sharma. Wanda ke jagorantar kamfanin shine Vinod Sharma. Muna so mu gano ko manyan shugabannin Avio na sane da irin mummunar illar da maganinsu ke haddasawa a Afirka ta Yamma. Mun ɗauki wani ɗan jarida a Najeriya aiki. Zai yi fitar burtu, ya yi shiga a matsayin ɗan kasuwa da ke neman magunguna a Jigarau don kawowa Najeriya. Evio ya yarda da ganawar da aka shirya. Tafiyar awa 2 ce a mota zuwa kamfaninsu da ke wajen Mumbai.
Ranar taron, mu uku ne muka je.
Ku shigo mana.
Ni ne da abokin hulɗata da ya shirya ganawar. Ba Indiya ne. Na ukun mai tsaron lafiyata ne da muka zo tare.
Sannunku 'yan mata. Mun zo ne don ganin Mr. Sharma. Na gode.
Daraktan Eveo, wato Vinod Sharma, ya gaishe da tawagarmu kafin tattauna batun da ya kawo mu.
Mun ji daɗin ganinku. Ina son gabatar da kuma mataimakinsa.
Kafin soma tattaunawa, Sharma ya zagaya da su cikin masana'antar.
Kayan aiki na zamani ne.
Kayan aiki na zamani ne, an gama.
Duba nan, an haɗa sinadarai.
Abu na farko da zan ce akan Bino shine ɗan kasuwa ne mai kaifin basira. Ya ce Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da ingancin masana'antarsu. Hakan ya ƙarfafa kallon kima da ake yi wa kamfanin a duniya. Kamar yadda aka gabatar mana yayin ziyarar.
Wanne samfur ne wannan?
Super Royal. Super Royal 225.
Wannan na maganin Tafrodol ne?
Eh, tabbas, na Tafrodol ne. Super Royal.
Wannan duk Tafrodol ne?
Eh, eh.
Lailai kuna gagarumin aiki sosai.
A nan muna yin ƙwayar magani miliyan 5.
Abu ne mai ƙayatarwa a ce Indiya tana da komai. Duk kayan haɗa magani. Babban kamfanin magani ne.
Bayan mun dawo ofishin Sharma, lokaci ya yi na batun kasuwanci.
Na gode.
Wannan samfurin Tafrodol capsule ne, ƙwayar magani, komai a ciki Tafrodol ne. Shi ne sunansa.
Ya yi kyau.
Wannan ƙwayar Tafrodol ce.
Wannan shi ne
Tafrodol capsule ne. Yana da kauri sosai.
Haɗin kauri ne sosai.
Haɗin menene?
Sinadarin carisoprodol da tapentadol.
Fakitin Tafrodol yana da sauƙin ganewa. Irinsa ne 'yan sintiri a Ghana ke ƙwacewa a kan tituna. Irinsa ne 'yan sandan Ghana suka kama. Irinsa ne ƙananan yara ke gaurayawa da giya a Cote d'Ivoire don ƙarin buguwa.
Na kamfaninku ne? Ya yi kyau.
Maganinmu ne.
Vinod Sharma ya gabatar da jerin magungunan da duk suke ɗauke da haɗin sinadarai masu hatsari.
Yara na son wannan saboda ya fi tramadol ƙarfi.
Wannan Super Royal ne. Ya yi kama da maganin Evio wanda ɗan jaridanmu ya gano ana siyarwa a titunan Lagos. Wannan Tima King ne, irin maganin da 'yan sanda suka ƙwace a Ghana a farkon 2024. Vinod Sharma ya nuna mana ƙarin magungunan ajigar waɗanda ga mamaki suke kama da irin waɗanda hukumomi ke kamawa a faɗin Afirka ta Yamma.
Tamdol ne?
Manyan sinadaran iri ɗaya ne.
Wato duk ɗaya ne, fakitin ya bambanta.
Fakiti shine komai.
Bari na tabbatar, wannan shine tapentadol mai ƙarfin miligiram 225?
Wannan ne a rungumi zaki.
Wannan miligiram 250 ne.
Babban sinadarin ne kashi 250.
250.
Eh, wannan kafso ne mai ƙarfi idan aka kwatanta da wancan. Aikinsa daban ne, ƙarfinsa ya ninka.
Ƙarfinsa ya ninka biyu.
Ƙarfinsa riɓi biyu ne.
Ya faɗa mana yadda suka iya haɗa maganin rage raɗaɗin da suka yi, haɗin carisoprodol da tapentadol, sakamakon diramikiyar gwamnati akan tramadol.
Wanda suke yi a baya. Kuma yana da masaniya sosai akan yadda ake safarar kaya ta jirgin ruwa a duniya da kuma harkokin sufuri.
A yanzu safara ta jirgin sama ba zai yiwu ba, saboda gwamnati tana ƙara tsanantawa. Amma ana kaiwa ta jirgin ruwa, sai dai ba ta Legas ba, ta Ghana ko wasu ƙasashen. Idan ba haka ba, 'yan sanda na iya kamawa su ƙwace kwantenar.
A fili take, ya san cewa abin da yake samarwa haramtacce ne. Ya sani cewa abin da yake yi ba daidai ba ne. Amma yadda yake son yin bayani akan yadda za a haɗa min ƙwayar ajigarau da kawo min Afirka ta Yamma. Duka wannan yana nuna ɗan kasuwar da ke son ɗaukar kasada mai yawa.
Ina iya fito kayan daga jami'an kwastam ɗinmu, wato na Indiya. Kai kuma ka yi daga ɓangarenka. Haka muke yi da duk abokan hulɗarmu.
Waɗannan duk kayan da kuka yi ne?
Eh.
Duka wannan ku kuka yi?
A nan muke yi.
Wato mun zo wurin da ya dace.
Haka ne.
Mun zo wurin mutumin da ya mallaki basirar yin kayan.
Shi ne ya ƙirƙiro. Eh, haka ne.
Ya yi bayanin cewa sashen bincike-bincike da ci gaba na Avio ne ke ƙirƙiro maganin. Dabara ce da ke cike da hatsari. Ta gauraya sinadarin carisoprodol da tapentadol.
Muna da ma'aikata fiye da 50 a nan. Akwai masu aikin bincike, kamar yadda masana kimiyya ke gano wani abu mai kyau, wannan daban, wannan daban. Masana kimiyya su haɗa wuri guda su ƙirƙira wani sabon abu.
Ga dai yadda abin yake.
Eh.
Yanzu Sharma ya kai tsakiyar hada-hadar.
Kuna da abokan kasuwanci da kuke sayan musu wannan a Najeriya?
Eh, akwai su. Manufarmu ita ce sayarwa da matasa.
Yawwa.
'Yan shekaru 17 zuwa 16. Mun gane cewa matasa suna son maganin. Kamar yadda ka ce, Tapentadol ya maye gurbin tramadol a kasuwanni.
Wannan tapentadol maganin rage raɗaɗi ne. Amma idan aka sha ƙwaya biyu ko uku a lokaci guda, mutum zai ji jikinsa ya saki. Abin da samari ke so kenan. Abin da suka fi so shine su bugu.
Su bugu.
Su bugu. Ko da yake ana yi ne don neman lafiya da wartsakewa, amma sun mayar da shi maye.
Suna amfani da shi domin wasu dalilai na daban.
Hakan yana da illa ga lafiya, amma yana da illa sosai. Amma mai amfani da shi ba zai fahimta ba, kawai yana so ya ji garau.
Yana son ya ji garau.
Duk magani ana iya amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Wannan magani ne mai muguwar illa a hannunsu. Amma yanzu wannan hanyar kasuwanci ce. Kasuwanci. Kasuwanci ne.
Me yake yawo a raina lokacin da Vinod Sharma ya amsa abubuwan da yake yi? Mu 'yan jaridan Najeriya, fiye da shekara 20 muna yin rahotanni akan matsalar shaye-shayen ƙwayar ajigarau. Amma a ƙarshe gani nan ido da ido, ba da ƙananan dillalai ko masu fasa ƙauri na ƙasashe ba. Amma a zahiri tare da ɗaya daga cikin mutanen da su ne tushen matsalar ƙwayar ajigarau a Afirka. Ɗaya daga cikin waɗanda suke yin wannan magani, kuma suke iya kaiwa ƙasashenmu a cikin kwantena. Ɗaya daga cikin mutanen da ke samun riba daga illata rayuwar mutanenmu. Yana sane da irin illar da magungunansa ke yi, amma babu alamar ya damu. Abin damuwa ne ganin mutum yana yin magungunan ajigarau da ke magana a kansu, amma yana bayyana shi da kasuwanci.
Bisa dokokin Indiya, duk wani magani da ake yi domin fitarwa ƙasar waje kaɗai, dole ne sai ya cika ƙa'idojin ƙasar da za a kai. Amma Avio suna kai Tramadol zuwa Ghana, inda aka haramta shi. Hukumar sa ido kan magunguna ta Ghana ta faɗa mana cewa ba yadda za a yi maganin nan ya cika ƙa'idojinsu. Kamfanin Avio yana karya dokar Indiya ta hanyar fitar da Tramadol zuwa ƙasar Ghana. Amma suna aiki ne ƙarƙashin tsarin da ya gaza tabbatar da aiki da doka. An faɗa mana cewa hukumomin Indiya ba sa mai da hankali sosai akan magungunan da ba ƙasar ake sayar da su ba.
The checks and balances on the imports are far more stringent.
Bincike da sa ido
And that is one of the areas which I feel
Sun fi tsauri akan magunguna da ake shigowa da su.
Misuse of export and misuse of these channels is
idan an kwatanta da waɗanda ake fitarwa.
Pharmaceutical drugs are concerned, which can be abused. The amount of money
Yawan kuɗin da ake samu daga wannan harka
activities and the
da ƙarfin gwiwar da suke da ita,
get away with the that is
cewa babu abin da zai faru da su yana ƙarfafa musu gwiwa.
Na tura wa Yahaya bidiyon da muka ɗauka cikin sirri.
Za a iya amfani da kowane irin magani ta hanyar da bata dace ba. Wannan magani ne mai muguwar illa a hannunsu.
Ina jin wannan ai babban laifi ne.
Amma yanzu wannan kasuwanci ne.
Da masaniyar cewa wannan abu ne mai illa ga lafiyar mutane. Amma kana son kai shi kasuwa mutane su riƙa samu suna saya. Kawai don kana tunanin za ka samu kuɗi da yawa. Wannan a gani na rashin imani ne. Yanzu da mun fallasa masana'antar Taprodol a India, dole ne mu gano yadda waɗannan magunguna ke shiga Ghana. Muna kusa. Mun samu hujjar cewa wani babban kamfani a babban birnin ƙasar Accra ya shigo da miliyoyin ƙwayoyin nan. Ga wajen nan, za ka iya ganin Samo Pharma a rubuce. Wannan ne kamfanin da, ga bayanan hukumar kwastam da muka samu, ya shigo da miliyoyin ƙwayoyin ajigarau masu illa a Ghana. Ba ni da tabbacin mutanen nan za su yi haba-haba da mu ko kuma su bari mu ɗauki bidiyo. Wannan ce hujjar da ta kawo mu Samos Pharma. Bayanan fiton kaya na nuna Samos a cikin jerin masu sayo gwamman miliyoyin ƙwayoyin ajigarau marasa lasisi da sunaye kamar Tapradol da Tima King. Wannan takardar ga misali na nuna jigilar Taprodol, irin ƙwayar da 'yan sintiri ke kamawa a titunan Tamale. Evio Pharmaceuticals ne ya aiko wa Samos daga Mumbai. Wata takardar kuma ta nuna Samos ya karɓi jigilar irin wannan ƙwayar, Tima King, da ta kai ta sama da dala 126 daga wani kamfanin India mai suna Western International. Da muka bincika Westwin, mun gano hukumar daraktocinsa. A cikinsu akwai sunan da muka riga muka sani, Vinod Sharma. Mun ga shaidu kan gwamman irin wannan jigila da suka kai na miliyoyin daloli masu yawa. A cewar wani shafin intanet mai tattara bayanan fitar da kaya, Avio Pharmaceuticals ne babban mai samar da tapentadol a duniya. Kuma na uku a jerin, Westwin International. Abin da har yanzu ba mu sani ba shine yadda suke shigar da magungunan da aka haramta duk da binciken kwastam na Ghana. Na shirya gana da shugaban hukumar kula da ingancin abinci da magunguna na yankin arewacin Ghana a babban ofishinsu na Tamale domin ganin ko zai faɗa min. Muna da bayanan da ke nuna cewa wasu daga cikin waɗannan magunguna da ake yi a India ana shigo da su ƙasar nan, kuma wasu kamfanonin magungunan suna da hannu wajen sayar da ƙwayoyin. Kana da irin wannan bayanin?
Ba za ta yiwu ba. Tsarin yanzu shine, idan babu rajista, babu damar shigo da magani.
Idan ana maganar shigo da su ta tashoshin ruwa, ban yi tsammanin za ta yi a shigo da maganin da ba shi da rajista ba. Amma ba za mu yi watsi da irin wannan bayani da aka kawo mana ba. Saboda masu aikata laifi kullum suna neman hanyoyin karya doka.
An bar wa 'yan ƙungiyoyin sintiri damar shawo kan matsalar ƙwayar ajigarau. Sun samu bayanin cewa wani dillali yana a wajen birnin Tamale. Mun kusa zuwa wurin. Nan ne wurin.
Katan 3.5 ne gaba ɗaya. Zo mu je fada, mu 'yan sintiri ne na musamman. Mun kama ka saboda sayar da ƙwaya.
Ƙarin wasu ƙwayoyin tafranadol da kamfanin Benoit Sharma ya yi, yaƙi ne maras ƙarewa a kawar da su daga tituna. Da yammacin ranar, 'yan sintirin sun haɗu a wani wuri domin ƙona magungunan da aka ƙwace a makonnin da suka gabata.
Muna ƙonawa a gaban kowa ya gani, don aika saƙo ga masu sayarwa da dillalai. Idan muka kama, za mu ƙona ƙwayoyin. Don haka ba kasuwanci ne mai kyau ba.
Mutane a garinmu na yin bakin ƙoƙarinsu wajen taimakawa 'yan ƙwaya ta hanyar hana siyar da ita a titi. Amma bincikenmu ya nuna kamfanin da ake yin wannan ƙwaya yana siyar da ita ne a duk faɗin Afirka ta Yamma. Wannan wutar ta lalata fakitin Patradol kaɗan ne, amma a Indiya kamfanonin suna haɗa wasu ƙwayoyin cikin hanzarin da ba za a iya ƙonawa ba.